Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da yau, sannunmu da sake saduwa. So kamar yadda kuke kallo, a yau abin da muke ɗauke da shi wannan class namu shine handling event. So a taƙaice abin da ake ce ma handling event, wato wani abu ne wanda yake afkuwa lokacin da ka latsa wani button a website. So kana latsa wannan button ɗin, zai yi maka wani abu da aka riga aka yi programming ɗin shi a cikin shi. So idan ka lura, wannan handling event za mu yi shi under a jQuery. So shi a ainihin handling event yana ba da wadataccen handling, wadataccen yin wani aiki wanda kake buƙata ya yi ma. Kana buƙatar ka buɗe wani form ko ka submitting ɗin wani form a cikin website ko wani application. Kamar yadda muke kallo, idan muka shiga a cikin ainihin sauran wasu website ko kuma application, za mu ga idan muka danna ainihin wani button, zai buɗe mana wani form, za mu cike sai mu submitting, ko kuma idan muka je submitting, shi ma wannan submitting ɗin za mu yi, shi na ɗaya daga cikin handling event. So akwai handling event wanda muka yi under JavaScript, wanda wannan handling event ɗin under JavaScript na yi shi a master class. So wannan handling event ɗin under jQuery. Abin da ya sa na ɗan ba da ƙarfi wajen handling event, wani abu ne wanda yake wahalar da mutane sosai wajen fahimtar yadda za ka handling ɗin wannan abubuwa. So kamar yadda kuke kallo, ba tare da na tsawaita ba, idan muka karanta sosai a kan wayata, za ku ga ainihin abin da handling event take yi. Muna amfani da waya ne domin ya zama sauƙi ga mutane wajen fahimtar yadda za ka iya programming a waya. Ba dole sai kana da laptop ba, in dai akwai smartphone tattare da kai, za ka iya yin programming. So na yi application da yawa wanda da smartphone ɗita wanda za ka iya yin coding da sauransu. Akwai compiler da yawa da kuma ainihin editor wanda za ka ringa amfani wajen editing, wanda ba ma tare da sai ka biya ba ko makamancin haka. So in dai muna tare da ku, insha Allahu duk wannan abubuwan za mu san su. So za mu shiga cikin editor mu, wato editor mu za mu yi amfani da ita CodePen. Za mu yi amfani da CodePen wajen ainihin fahimtar wannan handling event under jQuery. So mu shiga cikin editor mu mu gani. So kamar yadda kuke gani, mun shigo cikin editor mu. So na ce za mu yi amfani da library na jQuery saboda abin da za mu yi jQuery ne, saboda gashi na riga na yi sa ainihin library jQuery, ga address ɗin shi na riga na sa, kamar da kuke kallo, gashi nan. So dole dole mu amfani da shi kafin code ɗin mu yi lafiya lau, saboda code ɗin yana under jQuery library ne. So dole sai mun gayyato shi mun sa shi a ciki, sannan zai mana abin da muke buƙata. So abu na farko na gaya muku abin da za mu yi shine ainihin yadda za ka ɓoye text, za ka yi style ɗin shi, sannan kuma yadda za ka yi style ɗin shi da irin tafiyar da zai yi da sauransu. So under abin nan hiding, show and hiding, handling event kenan. So na farko abin da za mu fara yi, za mu yi provided ɗin tag ɗinmu na, bari mu fara sa p tag ɗinmu. So nan gurin a p tag ɗin bari mu sa click, ko kuma bari mu sa click me, click me. So na san da dama mutane sun san me click me yake nufi. So shine ainihin button ɗin da muka yi na click kenan. So muna iya sa button, to mun sa p ɗin da mun nuna ko da p ɗin muka yi zai iya yiwuwa. So a nan gurin mun providing ɗin ainihin key ɗin. So next time, next abin da za mu yi shine bari mu sa tag ɗin, mu sa div tag. So nan gurin muna son mu sa wani text, wani rubutu wanda za mu iya ɓoye rubutun, mu fara sa shi saboda ba na tsaya na tsara wani rubutu ba. So muna iya sa shi haka nan, sai mu closing, sai mu closing. So kamar da kuke kallo, na riga na sa, mun sa rubutu, gashi nan ya bayyana lafiya lau, gashi nan ma yana bayyana da kanshi. So nan mun riga mun yi ainihin HTML, so za mu kai ga CSS. CSS ɗin za mu iya yin style ɗin CSS. Misali, za mu yi style ɗin CSS ɗin, za mu iya sa, bari mu style ɗin p tag ɗin. P tag za mu yi style ɗin shi kamar haka, sai mu ce muna iya sa mai background, saboda in kana coding sai ka ringa lura da, saboda lokacin za ka yi typing error ko da ka tafi ba zai baka daidai ba. Background, za mu sa background color kenan, background color. So background color ɗin muna isa gray.
Saboda na fi amfani da shi wajen tutorial. So then za mu sa ainihin text align center. Muna so text ɗin ya koma tsakiya. So za mu yi amfani da text mu ce align center, text align center. So text ɗin muna so ya koma tsakiya. Wannan clicking muna buƙata ya koma tsakiya. So in muka bar shi a haka nan ma, bari mu bar shi mu sa padding nashi, sai ya kama mana padding, ya kama mana ainihin, bari in ƙara hasken. So padding ya kama mana ainihin, bari mu sa 5 px, 5 px ko 6 px. Let's leave it like 5 px. Then we close this. Then now automatically ya tafi, saboda editor tana tafiya, tana nuna ma abu ne automatically na tafiya. So mun yi style ɗin ainihin shi, mun yi style ɗin ainihin shi CSS na p tag. So bari mu yi na div tag mu gani. Shi ma muna iya sa mai background color. So background color ɗin shi muna iya sa, bari mu sa blue, bari mu sa blue. So mun sa blue, mun sa blue. So za mu sa ainihin text na color. Za mu sa color. Shi wannan za mu yi text ɗin color, ba dole sai mun rubuta wani text color ba. So za mu bar shi haka nan, sai mu ce color, sai mu sa white misali, white, sai mu sa white. So mu closing ɗin, in mun closing sannan zai bayyana. So mun sa shi, mun sa color, mun sa background color, mun sa blue, background color blue, okay, yes. Then color mun sa white. So nan mun riga mun yi ainihin okay, bari mu maida shi nan, mu maida shi blue. So idan muka maida shi blue, yau gashi nan ya fito da blue. So wannan kun ga mun riga mun yi sa wannan click button ɗinmu under p tag, sannan ga rubutun da muka yi. So muke wannan rubutun ya ɓace idan muka danna wannan ainihin button ɗin click me. So abin da muke so, wannan bulan rubutun abin ɗin ya ɓace. So yanzu mun riga mun sa ainihin abin ɗin CSS ɗin. So abin da ya rage mana, sai mu dawo ga Java, ga JavaScript ɗin JS. So nan wannan nan gurin aiki yake. So kun ga mun riga mun sa ainihin jQuery. jQuery na sha bamban da sauran ainihin sauran JS nashi. So zan mun riga mun gayyato na jQuery, za mu yi amfani da sign dollar. So as our variables. So if we put it like this, then we can take bracket function, sai mu sa function ɗin, function, wato function na shi ainihin duka abin da muke function ɗin shi. So idan muka sa shi, za mu buɗe brace ɗin, gashi nan, sai mu buɗe shi. So bai bamu automatic, bai buɗe automatic ya bamu guda biyu, dole daga ƙarshe za mu sa na closing ɗin. So idan muka sa shi haka, sannan sai mu yi abin da zai biyo baya. Mun yi function. So mun yi function na farko, shine mun sa ainihin sign dollar ɗin, mun yi function. So na farko za mu tuna muna da p, muna da ainihin div tag. So za mu fara da p. So sai mu yi provide ɗin ainihin shi wannan sign dollar ɗin. Da muka provide ɗin shi, sai mu sa p tag in bracket as our parenthesis, sai mu sa shi matsayin haka. So ga shi mun riga mun sa shi. Idan muka sa shi, sai mu sa me, sai mu dot, saboda me muke ɗauke da shi a cikin p? Click ne. Sai mu sa click me, sai mu sa me? Click me. So mun sa click me a nan gurin. Tunda mun sa click me nan gurin, muna iya sa click mun ƙyale shi haka, ba matsala ba ne ba. To mun sa click, mun sa click, sai function ɗin, sai function shi na ainihin p tag ɗin. So mun sa function, sai mun ringa lura da ainihin code ɗin daidai kita. Domin slight mistake, mun sa abu da ba daidai ba, to ba zai bamu ba daidai. So mun riga mun sa shi, sai na div, sai mu yi, sai na div. Nan ma za mu provide ɗin ainihin dollar sign ɗin, sai mu function, a'a, sai mu div, za mu sa na div.
Tag ɗin. So nan ma mun sa div tag ɗin. So muna gama sa div tag ɗin, sai mu sa under, za mu sa sabida ana jQuery yana amfani da ainihin function na toggle function. Akwai wanda muke ce ma toggle function. So yana amfani da toggle function wajen handling events. So za mu yi providing ɗin shi. A nan wurin za mu rubuta toggle, sai mu sa shi ainihin sign na function. Gashi nan. So kun ga mun sa shi. Tunda mun sa shi wannan, sai mu sa semicolon ɗin nan. Mun riga mun sa, mun providing ɗin komi. So a nan gurin mun riga mun gama komi a nan ƙarƙashi. Me ya rage mana? Sai mu closing ɗin tag ɗin farko, a closing ɗin ainihin bracket na farko da muka sa. Za ku ga mun sa ainihin ga bracket ne, sai curly brace, sai mu sa shi. Sai mu sa curly brace, sai bracket. So na biyu muna da shi ma again. So wannan shine ainihin mun riga mun yi tsara abun nan. So abin da zai nuna nan, muna taɓa wannan click ɗin, umarnin da muka bashi, wannan abun zai ɓace. To bari mu gani. Idan muka taɓa zai ɓace. Idan bai ɓace ba, to sai mun bi code ɗinmu, mun bi shi, mun ga to ƙila akwai wata matsala da muka samu a cikin ainihin yauwa. So kun ga mun taɓa bai ba. So nan akwai div class nan ba daidai ba ne i. So duk lokacin da ka yi abun ɗinka ba daidai ba, to ka koma ka bi code ɗinka a hankali, za ka ga inda ka yi typing error ko makamancin haka. So yanzu mun sa shi, to kun ga mun jarraba ya yi. So wannan shine muka ba shi umarni idan mun taɓa shi function ɗinmu. Shi wannan toggle function shine ainihin jQuery ke amfani da shi idan za ka yi wannan hiding and show. Ka ga na yi hiding, kun ga na yi showing ɗin shi, na danna ya fito. So nan akwai wani abu guda ɗaya again. So nan gurin muna iya sa shi in time, muna iya sa mai time, muna iya sa mai time. So yana reading in time, muna iya sa 1000. Saboda in zai ɗauke, ya ɗauke a hankali, kada ya ɗauke part guda ɗaya. Kada ya ɗauke gaba ɗaya. Shi ne muke nufi, sai mu sa mai time. Kun gani ya ɗauke a hankali, gashi ya dawo a hankali, ya ɗauke a hankali. So shine mun sa mai time. So idan muka ƙara zero nan again, shi ma, so kun gani? Kun gani? So haka yake. Duk lokacin da ka taɓa shi, gashi nan yana tafiya a hankali, gashi nan yana tafiya a hankali, gashi nan yana tafiya a hankali. So shine kun ga mun sa mai time ɗin da muke so ya dinga tafiya. So under this muna da wasu abubuwa da dama. So a nan gurin muna iya sa ainihin, muna iya canza style ɗin shi, mu sa misali slide. In ban manta ba, slide. So nan T wannan toggle ɗin za mu maida shi in capital letter. So mun bar shi a haka. So zai canza, zai canza yanzu. Kun gani ko? Mun yi slide, zai slide from down to up. Da ƙasa zai ɗaga sai yayi sama. To shine slide. So nan gurin za mu iya yin button, za mu iya duk wasu abubuwa haka. Sannan kuma akwai, bari mu sa wani style ɗin, fat style. So let me put this thing, ina tunanin haka ne. So wannan style ɗin da ka taɓa shi, gashi nan shi yadda yayi. Kun ga ya sha bamban da wancan. So nan gurin za ka iya yin, okay, to wannan kenan. Okay, so wannan kenan, kun ga mun yi wannan. So ya za mu maida shi in button? A nan gurin muna son mu maida shi button, muna iya dawowa nan gurin. Za mu iya maida shi button. Idan muka zo under jQuery, muka zo ka under HTML ɗin, so nan gurin muna iya maida shi button. Sai mu mai button. Zai koma normal button kenan. Normal button zai koma. So in mun bar shi haka nan, so kun ga mun maida shi button. So tunda muka yi haka, sai mun je mun canza mai JS ɗin shi. JavaScript ɗin za mu je mu canza shi a function ɗin ainihin P, za mu maida shi a button shi ma. Haka ne, button. Yauwa, za mu maida shi button. Yauwa, haka ne.
So kun ga maida shi button. So kun ga mun maida shi button, yana ɗaukewa. So shi ma CSS ɗinmu za mu je mu maida shi, muna so ya zamo align center, shi p ɗin, saboda p muka sa, sai mu sa button. Shi ma sai mu maida shi button. So mun maida shi button shi ma. Ok, to kamar yadda kuke kallo, gashi nan mun maida shi ainihin button, kuma sannan button ɗinmu ya canza. So mun rufe shi, mun abun ɗin shi. So nan gurin text align center muna maida shi a ainihin item ko align item center. So abin da muke so mu gane da yadda muke ɗauke shi mu maida shi. So under wannan abun, kun lura, za mu iya yin button a ƙarƙashin shi. Bari mu yi shi shaf shaf. Nan click me ne. So muna iya maida shi main menu namu. So za mu goge ainihin wannan text ɗin da muka yi. We can delete it. So muna iya barin ainihin div class, div tag ɗinmu. So idan muka bar shi haka, so nan gurin kun ga za mu ƙirƙiri me? Za mu ƙirƙiri ainihin button. So idan muka danna button ɗin, zai buɗe mana wasu. So nan gurin za mu yi mai ainihin, za mu mai button. So ya za mu yi mai button? Za mu yi button ne ta, sai mu buɗe tag, sai mu ce button again. Misali, muna son mu yi linking ɗin wasu abubuwa ciki, sai mu yi mai on click, on click equal to, bari mu sa block, block. So mun sa block, on click equal to block. Ok, nan gurin za mu sa mai, za mu yi mai function na block nan gurin. So muka bar shi haka nan, muna iya sa mai ID, saboda akwai yiwuwar ƙila wai in za mu yi amfani da ID, ID ɗin shi ma sai mu bar shi block. ID sai mu bar shi shi ma block. So kun ga nan mun yi ainihin button. So a nan gurin za mu sa ainihin block, sabida button ɗin block ne. Yadda block ɗin zai bayyana, sai mu closing ɗin shi button ɗin. So gashi mun closing ɗin button ɗin. So can kun ga ya rubuta button again, ya rubuta button. So a nan gurin wannan muna iya canza shi, saboda button ɗin zai bamu abu guda biyu. Muna iya sa mai, bari mu canza shi, mu sa mai href equal to, so sai mu sa mai haka misali. Bari mu barshi haka, mu sa mai. So on click. So kun ga nan za mu canza wannan, saboda mun sai bamu abu ɗaya, sai mu sa mai a ɗin shi nan gurin. So idan muka mai haka, zai fitar mana da ainihin abin da muke buƙata. So idan muka haka, za ka ga ya bamu abun nan, saboda gashi ya ɓatar mana da shi, ya dawo mana da shi. So a nan gurin rubutunmu bai hito ba saboda kalar ta shige mashi. So za mu iya zuwa mu canza CSS ɗinmu na div ya koma ainihin, mu bar shi white shi ma. Mu bar shi, gashi nan ya hito ma lafiya lau. So ya hito, tunda daga na goge, sai mu sa mai white. Masu idan muka bar shi white, mu bar shi matsayin white. So mun bar shi a matsayin white nan gurin. Kun gani ya shiga ya fita. So haka idan muka zo nan again, za mu iya yin again irin shi nan gurin, sai mu ƙara yin wani button ɗin. So idan muka sa, so nan gurin idan muka lura sosai, za mu sa a nan idan muna so mu yi ainihin, akwai abin da muke ce ma shi ma handling event ɗin again under shi wannan ɗin.
So yanzu muna da wannan, za mu yi handling event na A, tag na A. So idan muka dawo C JavaScript ɗinmu nan, saboda idan muka danna nan ainihin wani abu ne, gashi nan mun danna, ba zai bamu. So idan muna son ya bamu wani abu wanda zai buɗe mana wani abu, misali, bari mu yi amfani da ainihin document write, bari mu sa function, bari mu yi normal, ba sai mun sa na abun nan ba, function. Okay, function block. Bari mu yi function ɗin shi mu ga in zai bamu. So in muka yi function ɗin shi, sai mu sa document write, wato write ta rubutu kenan. So muka lura, gashi nan mun yi document write. So nan gurin za mu zo mu rufe curly brace ɗinmu, gashi nan. So nan gurin muna iya sa mu rubuta wani abu, misali, mu sa "Welcome to career skill, career skills, welcome to career skills development." Bari mu bi shi in brief development. So nan gurin muka bar shi haka. So bari mu bar shi haka daidai haka. So idan bai mana ba, muka yi haka, da alama zai ba da matsala. So sabida, okay, za mu sa tag, bari mu sa tag na h1, h1. Okay, kuma nan da ban sa ban rufe shi ba, shi yasa bai ba. So bari mu sa shi dai shi ma again h1. Saboda duk lokacin da muke coding sai mun ringa lura da wasu matsaloli. To, so yanzu ina tabbatar yayi daidai. So kun ga idan muka danna button ɗinmu, idan muka listing ɗin abubuwan kamar da na yi na farko na HTML, muka sa su da yawa. Misali, nan ƙarƙashin wannan nan za ka zo kai ta sa su, kai ta sa su, kai ta sa su, kai ta sa su. So lokacin da ka zo kana danna, duka gaba ɗaya za su fito ma. So idan ka riga ka sa link ɗin abin da yake buƙata. So yanzu muka zo muka danna wannan, kun ga ya buɗe mana. Wannan document write ɗin da muke shi ne ya buɗe mana, ya buɗe mana ainihin wani sabon page. So haka ake creating ɗin, shine abin da ake ce ma handling event a taƙaice kenan. So wannan shine abin da ake ce ma handling event.